Unequivocally reaffirmed the validity of the law passed by the Kano State House of Assembly and assented to by His Excellency the Executive Governor of Kano State on Thursday, the 23rd of May 2024 by 5:10 p.m. This part of the judgment is fundamental to the entire matter. Further implication of the ruling is that all actions done by the government before the emergence of the interim order of the Honorable Court are equally validated. This means that the abolition of the five emirates created in 2019 is also validated, and the deposition of the five emirs is equally sustained by the Federal High Court. By implication also, this means that Muhammad Sanusi II remains the Emir of Kano. The judge also granted our application for the stay of proceedings until the Court of Appeal deals with the appeal before it on jurisdiction. Happily, the signing of the law and the reinstatement of His Highness the Emir of Kano, Emir Muhammad Sanusi II, were done on the 23rd of May 2024 before the emergence of the interim order, which was served on us on Monday, 27th May 2024. Following this court's ruling, the Kano State government has directed the State Commissioner of Police to remove the deposed emir of the eight metropolitan local government areas from the government property where he is trespassing, as government has already concluded arrangements for the general reconstruction and renovation of the property, including the demolition and reconstruction of the dilapidated wall fence with immediate effect. I want to congratulate and call on the good people of Kano State to remain peaceful and celebrate the success of the people without any hitch. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to protect our state and our government. And thank you very much, and God bless you all. Thank you very much indeed. To, salamu alaikum jama'a. Kamar yadda na faɗa cikin harshen Turanci, ina so wato jumlatan in dunƙula abin da na faɗa ɗin, saboda waɗanda ba sa jin Turancin su fahimci abin da na faɗa sosai. Kamar yadda dama na alƙawarta a wancan zama da muka yi tare da ku, cewa duk lokacin da wani al'amari ya taso, za mu sake neman ku don mu yi muku cikakken bayani, saboda ku ci gaba da ilmantar da al'umma kamar yadda kuke yi yau da kullum. To a yau, 20 ga watan 6, shekara ta 2024, babbar kotun tarayya da ke zaune a Kano ta ɗaya ta yi hukuncinta game da wato ƙarar da take gabanta wacce ta shafi mas'alar masarauta a Kano. Kuma mun gode wa Allah. A hukuncin da ta yi yau, wannan kotun ta daɗa tabbatar da halaccin dokar da majalisar dokoki ta jiha ta yi, wacce mai girma gwamna ya sa wa hannu tun ranar 23 ga watan 5 shekara ta 2024. Kuma wani abin jin daɗi har ila yau, shi wannan hukunci na kotu yana nuna cewa duk ayyukan da aka aiwatar kafin odar da aka bayar wato ta bayyana a idon kowa, to waɗannan ayyuka da aka gabatar su ma halattattu ne, karɓaɓɓu a gurin kotun da kuma doka. To abin jin daɗi shine da wato ainihin sa hannu ga wannan doka, da wato ainihin dawo da mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kan kujerarsa, karagarsa ta sarautar Kano, dukkansu an aiwatar da su ne kafin wannan ainihin oda da kotun ta bayar ta bayyana gare mu kuma ta bayyana ga sauran ma al'umma. Wadda mu sai ranar Litinin 27 ga watan wato ainihin 5 shekara ta 2024 ne ma aka wato ainihin ba mu wannan ainihin oda. Don haka muna godiya ƙwarai da gaske da wannan mataki da wato ainihin kotun ta ɗauka. Kuma da wannan ne mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano suke sanar da shi ainihin a tsohon sarki wanda ke zaune a gidan Nasarawa a halin yanzu, take kuma ba da umarni ga kwamishinan 'yan sanda cewa cikin gaggawa da fidda shi daga wannan gida, domin gidan mallakar gwamnatin jihar Kano ne. Kuma wannan shine mataki, shine matsayin da gwamnati take a kansa a halin yanzu. Kuma muna zaman saurare domin mu ga aiwatar da wannan umarni a cikin gaggawa. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin haɗin kai da kuke bayarwa yau da kullum idan mun buƙaci ku zo don mai muku bayanin da za ku wato ilmantar da al'umma a kansa. Mun gode ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
I think you should not, because if you ask questions, you get from your Let's go by this is your position. This is your position. Yes, because if you ask questions, some of